هيهات من الذلة، هيهات من الذلة.
هيهات من الذلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. Da yake kusan ina ganin yau ba ma sai na buɗe littafi ba, sakamakon abubuwan da suke gabanmu sosai, kuma na san malaminmu Malam Ibrahim ba zai kasa samun abubuwa da yawa da ya kamata ya yi bayani a wannan rana mai albarka, ranar katama ba. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana ranar da muka fara wannan zama cikin nasara da lafiya da rayuwa, sannan kuma ya nuna mana ranar da muka zauna don gabatar da katama. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maimaita mana, ya ba mu lafiya da rayuwa. Waɗanda muka rasa kuma, babanmu Malam Muhammad Mahi, Malam Abdulhamidu Daginawa, da ba za mu taɓa mantawa da su a tarihin rayuwarmu ba. Muna roƙon Allah alfarmar wannan zamamaki da muka yi, Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya sa ruhikansu masu albarka suna tare da mu. To kamar yadda Malam Tijjani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya karanto wasu abubuwan ma ni na manta da su, na ma manta da zancen su, sai na ji ya zakulo su yanzu. Kuma yana magana cewar ba shi da ƙwaƙwalwa. To idan haka ne rashin ƙwaƙwalwa, to mu ma dukkaninmu nan Allah ya ba mu irin wannan rashin ƙwaƙwalwa. Ko ba haka ba? To akwai Ustaz Murtada Mutahhari ya yi magana akan cewa a cikin littafinsa Malhamatul Husainiya yana cewa Imamul Husaini alaihi salam maratib ɗin shahadarsa marhaloli uku ne. Ba a taɓa mutumin da ya shahada sau uku ba in ba Imamul Husaini ba. Wala Allah za ka ce, to yaya aka yi ya zama ya yi shahada sau uku? Imamul Husaini ya yi shahada sau uku. To Ustaz Murtada Mutahhari ya kawo a cikin littafinsa na maktal ɗinsa wanda ake ce masa Malhamatul Husainiya. Matakin farko na shahadar Imamul Husaini alaihi salam shine wato yin shahada da kaifiyar da aka karanta, ta yadda aka kashe shi da shi da iyalansa da sahabbansa a bisa jagoranci na Yazidu la'anatullahi alaihi. Mataki kuma na biyu na shahadar Imamul Husaini shine akwai Mutawakkil Abbasi, wani sarki ne na Abbasiyawa da aka yi. Shi kuma irin cutarwar da yawa Imamul Husaini shine ya sa wa mutane shubuhohi masu tarin yawa akan Imamul Husaini, wanda kaga shi ma wannan zama ne ba ɗaya ba ba biyu ba, na ya aka yi ya shahadantar da mutuntaka ta Imamul Hussein. Kamar yadda irin wannan shahadar Imam Ali shi ma ba shahada ɗaya ba, har mutuncin Imam Ali sai da aka shahadantar, ta yadda ya zama Imam Ali alaihi salam lokacin da Abdurrahman ibn Muljam, Allah ya tsine mishi albarka, ya sare shi a masallaci, akwai waɗanda suka dinga yin mamaki, me ya kai shi masallaci? Menene ya kai Imam Ali masallaci hadda ma za a je a ce a can aka sare shi? Kai ka san an yi mugun aiki da ƙwaƙwalwa da cin zarafi ba kaɗan ba. To saboda haka an jefa wa mutane washu-washu. Daga cikin abubuwan da aka ajiye aka saka su a tarik, akwai abubuwan da ba karatu ne na wajen zaman majalisi ba na Ashura ba, amma daga cikin abubuwan, saboda shi gaskiya a Ustaz Mutahhari, a Murtada Mutahhari ya zarfafa abin ne. Duk wata shubha da take da alaƙa da Imamul Husaini sai da ya kawo ta. Ya kawo mutanen da suka tafi akan cewar ai Imamul Husaini ma ba kashe shi ba, ba ma kashe shi aka yi ba.
Har ya kawo, suka kawo misalai akan cewa wa ma qataluhu wa ma salabu, irin na Annabi Isa aka yi masa. To wannan shi kansa shahadantarwa ne, domin a zo maka da irin waɗannan abubuwan na ɗauke hankalinka daga shaksiyar mai mutunci irin wannan, to shi ma shahada ne. To sannan sai Ustaz Murtada Mutahhari ya faɗa ke cewa mataki na uku kuma shine shahadarsa na shahadar hadafin Imamul Hussein, hadafinsa, hadafi. Shi kuma a ina ake shahadanta, ake kashe hadafin Imamul Husaini? Sai yake cewa a mumbarin zaman Ashura, a tarukan zaman Ashura ake shahadantar da me? Ake shahadantar da hadafin Imamul Husaini. Muna kallon yadda duniya yanzu ta ɗauka, ake shahadantar da hadafin Imamul Husaini. Shi Imamul Husaini bai faɗa ba, bai rufe kowa ba, ya ce dalili na ni fa ban fita ba saboda girman kai ko don neman mulki. Ya ce hadafina shine kawo islahi a cikin addinin kakana, kuma duk mutumin da zai hau mumbarin majalisi na Imamul Hussein to ya zama akan wannan abin yake tafiya a kansa. To amma sai ya zama yanzu wannan hadafin shi ma ana ta canja wa Imamul Hussein shi. Wannan ko ya faro ne tun daga kan Yahudawa na farko da na tsakiya da na ƙarshe da suka fara ajiye abubuwa daban-daban na ita kanta ranar, yaya za a yi a juyar da ita daga ranar farin ciki, daga ranar baƙin ciki ta komo ranar farin ciki. To a nan kamar yadda muka sani cewa shi wannan abun da ya faru, wannan waƙi'a ɗin da ta faru, ta faru ne akan nau'o'in mutane guda uku. Nau'o'in mutane guda uku. Kuma kowanne akwai hadafinsa, akwai dalilin da ya sa yi haka. Imamul Hussein alaihi salam me isa ya sadaukar da rayuwansa da ta iyalinsa da ta sahabbansa? Ya kamata a san wannan. Ko? Sannan sai su kuma sahabban Imamul Husaini, me isa suka yadda a kashe su, ai ta kashe su, ai ta kashe su har su ƙare akan hadafin Imamul Husaini? Me isa haka? An gane ai. Ya kamata kafin a ƙarƙare zaman Ashura ya zama kowa ya faifaye wannan. Sannan shi kuma Yazidu la'anatullahi alaihi, mene dalilin da ya sa ya iya ƙeƙashe zuciyarsa har ya iya aikata wannan aikin? Me ya faru? To akan waɗannan abubuwan kaɗai za mu ɗan ƙarƙare sai mu addu'a. Abu na farko shine Imamul Hussein alaihi salam, kamar yadda aka sani cewa kowa ya san wane ne Imamul Husaini a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa idan Imamul Husaini alaihi salam a matsayinsa na imami, kuɗubi, wakilin Allah a doron ƙasa, sai ya zama yanzu ya ɗaura hannunsa mai albarka a kan hannun Yazidi ƙazanta najasa, ya yi masa bai'a. Idan Imamul Husaini abin da ake ce masa tanazuli, me ake nufi da tanazuli? Shine ka sauka daga kan haƙƙinka, abin da yake kai ne ka cancanta a kai, sannan sai ka sauka daga kan wannan abin ka ɗora wanda ba shi ne cancanta ba. To idan Imamul Husaini yi wannan abin, to mene a cikinsa? A cikinsa akwai masjidin wal aqida, akwai shafe addini da kuma shafe aƙida baki ɗaya. Gaba ɗaya babu addini, babu aƙida. Sai ya zama yanzu mutane sun komo dabbobi. Addinin da Allah ta'ala ya kawo shi duniya tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah, yanzu duk wannan abin ya tashi a tutar babu. To sai Imamul Husaini, daman alkawarin da yawa Allah zai wannan aikin, idan wannan aikin ba a yi shi ba, to yanzu addinin musulunci babu. To akan ko addinin musulunci ya zama babu, to sai Imamul Husaini ya zaɓi ya rasa ‘'ya'yansa, ya rasa matansa, ya rasa sahabbansa, ya rasa komai nasa. An fahimci hadafin Imamul Husaini? Saboda me? Saboda tsiratar da addinin musulunci daga shafe addini da aƙida da imani gaba ɗaya.
Sai ya tsaya akan wannan. Wannan shine hadafin Imamul Husaini. Su kuma mabiya Imamul Husaini fa, menene hadafin su? Su mabiya Imamul Husaini alaihi salam da mataimakansa, daga waɗanda suke Hashimawa da waɗanda ba Hashimawan ba, sun haskaka ne da hasken basirar Imamul Husaini, kuma sun hallale, sun san komai da dukka. An fuskanta a yi. Saboda haka yanzu su matsayinsu shine matsayin Imamul Husaini alaihi salam, domin shine shugabansu kuma shine majibincin al'amarinsu, kuma shi aka umarta su taimakawa kuma su bi su kuma ba shi kariya. Fa in baya al-imam baya, idan Imamul Husaini ya bai'a, to su ma za su. Idan kuma Imamul Husaini bai yi bai'a ba, to su ma ba za a yi musu ba, kuma kowace irin natija ce za ta faru, to haka take. Saboda dama su tatattu ne, masu cikakken imani ne. Duk abin da Imamu, duk inda Imamul Husaini ya taka, to nan za su ɗauka saka. Wayannan mutanen su kaɗai wannan aikin ya hau kansu, ko ya hau kaina, ya hau kanki, ya hau kan kowa? Ya hau kan kowa. Me yasa su kaɗai, kamar yadda aka yi karatu jiya, me yasa su kaɗai suka zama irin haka? Bayan kuma Allah bai rufe mu ba, sai da ya yi mana bayani dalla dalla. Malam, bari in gaya ma, Allah adali ne. Adalcin Allah ya kai ga ɗan wuta ba shi da ƙorafi akan Allah. Wuta ba za shi, ya tabbatar wuta za shi, amma saboda yadda Allah yake da adalci, ɗan wuta ya san laifinsa ne. Alam ya atikum nadhir? Suwa ake wannan tambayar? ‘Yan wuta. Kai, ya na gan ku haka, in ji mala'ikan wuta. Ya ce, ya na gan ku haka za ku shiga wuta, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Allah bai aiko muku da annabi ba? Me suke cewa? Ƙalubala, suka ce wallahi ya zo mana. Ƙadat, sai da suka kawo harfin haƙiƙ ko suka ce qad ja'ana nazir, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo mana. To saboda me? Sai suka ce baka zabna, sai muka ƙaryata shi. Har irin maganan ma da suka faɗa da suka faɗa, baka zabna, sai muka ƙaryata shi. Wa qulna, ko muka ce ma sallallahu alaihi shay. Kawai shi ne, saboda adalcin Allah. To da al'ummar da aka yi rayuwa da su a lokacin Imamul Husaini, da al'ummar da aka yi rayuwa da su kafin Imamul Husaini, da al'ummar da ake rayuwa da su yanzu bayan Imamul Husaini, duk sai da Allah ya yi musu magana a kan su taimaki Imamul Husaini. A kuma cikin littafinsa mai tsarki. Me ce? Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari, kamar yadda Imamul Husaini ya ce. Me ya ce? Hal min nasirin yansuruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
To kafin Imamul Husaini ya faɗi wannan maganar, Annabi Isa alaihi salam shi ya fara irin wannan, shi ya fara wannan neman taimakon. Da ya nemi wannan taimakon, me ya faru? Da Allah ta'ala ya ce mana ne, ya ce kunu ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa fa ayyadana alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Da wannan aya zan karkare duk abin da zan ci. An fuskanta ai. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, to ku kasance mataimakan Allah. Yaushe za su taimaka wa Allah? Kaga ai in haka ne, in ayar gaba ba ta maka ƙarin bayani ba, sai ka ɗauka to shikenan, in nayi sallah, nayi abubuwa, nayi menene da sauransu, nayi abubuwa da sauransu, ai na taimaki Allah ko? Sai aka kawo maka ƙadiyya ko malam, ƙadiyya munsarifa, wadda kai ne zaka ayyana ta, sai ka gane abin da ake nufi.
Ko ba haka ba? Yanzu kamar misali in ce ƙishirwa nake ji, Faruku, idan ka shiga ofis akwai kofi a ciki, he na tsaya iya haka. Yanzu idan Faruku bai je ya ɗebo min ruwa ba, za a yi mar uzuri? Ai kawai ya gane, ko ba haka? Ka gane komai kawai. Ƙishirwa nake ji, ka ofis akwai kofi da ruwa a ciki, me zan gaya maka kuma? Ku kasance waɗanda za ku taimaki Allah, mataimakan Allah, kamar yadda Annabi Isa, sai aka kawo Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, waye zai taimake ni? Yanzu a al'ummar Allah da manzon Allah, wane ne ya miƙe hannunsa ya kalli mutane ya ce hal min nasirin yansuruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
Tun kafin nan Allah ya faɗa, tun kafin nan Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, ya ce to ku kasance haka. To shi ma Annabi Isa lokacin da ya nemi cewar suwa ne za su taimake shi, ai sai Allah ya ba mu labarin abin da ya faru ko? Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wasu firka, sai wasu mutane, sai wasu jama'a sai suka yi imani daga bani Isra'ila, sai kuma aka yi me? Wa kafarat me ta'ifa, sai wasu suka kafirce masa. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya gaya mana wa zai taimaka, wa kuma ya taimaka. To kenan yanzu Imamul Hussein alaihi salam sai gashi wasu sun taimake shi, wasu kuma sun kafirce masa. Har ma muka karanta cewa dududu ba a lokacin nan manzon Allah shekararsa 51 da barin duniya, amma bai da ƙuri'ar mutum 90 a duniya, ko ƙuri'ar mutum 75 ba da su. In ka cire Hashimawa da jini, sahabban Imamul Husaini ruwaya 71 ne, 73 da dai wani abu dai wanda yake makamancin haka. A yayin da duniyan nan zaka ji an ce to su kansu an kawo ruwayarsu cewa rundunarsu mafi ƙanƙantar ruwaya shine mutum 21,000, 34,000, 36,000, 33,000. Haka za ka yi ta ganin ruwayoyi suna ta magana. Yanzu ashe kenan a duniya a ce ɗan 'yar manzon Allah ba shi da ƙuri'ar mutum 100. Wanne irin kafircewa mutane suka yi a wancan lokaci? Wanne irin kafircewa suka yi? Duk da cewar Allah ya faɗa, wa in tuɗi akthara man fil ardi yudilluka menene an sabilillah. Inda za idan da sun ka bi wato mafi yawa na waɗanda suke bayan ƙasa, suke cikin ƙasa, to za su ɓatar da kai daga hanyar Allah. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun, walakinna kathiran minan nasi, sai Allah ya ce la fasiqun, qalilan ma yatadhakkarun. ‘Yan ƙalilan su ne suke iya tunatantuwa, waɗanda zukatansu ba sa makancewa. Idan aka faɗa musu Allah sai su yadda Allah aka gaya musu. Sai ka auna kanka, sai Allah ya ce, sai Allah ya taimaki waɗanda suka ya ƙarfafe su, ya taimake su, waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, sai Allah subhanahu wata'ala sai shi ya zama ya taimake su akan maƙiyansu, sai suka wayi gari su ne suka yi galaba, kamar yadda sahabban Imamul Husaini suka yi galaba ta hanyar yin shahada. Kuma dama a zaman makin da muka yi mun karanta cewar Allah dama ya faɗa, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Kada ka yi tsammanin waɗanda aka kashe fi sabilillahi, to kada ka yi tsammanin matattu ne, ba matattu ba ne, rayayyu ne a gurin Allah yana azurta su. Saboda haka wannan kiran hal min nasirin yansuruna, Allah ya faɗa ya ce kunu, mu kasance kunu ansarullah kama qala Isa ban Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Waye zai taimaki Imam Hussein? To yanzu kai Me kake taimakon Imamul Hussein? Da wanne irin abu kake taimakon Imamul Hussein? Sai ka tambayi kanka. Jiya Malam Ibrahim ya maganar muraƙaba da muhasaba da musharaka. Wayannan su ne hanyoyin da mutum yake iya zama mutumin kirki. Ka dinga yin muraƙabar mene halinka. Idan kai mutumin kirki ne, ka san kai mutumin kirki ne. Idan ma kai mutumin banza ne, ka san kai mutumin banza ne. Bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Mutum yana yawan kawo kansa uzuri wajen shigantaka idan zai yi, sai ya ce ai kaza ne yasa. To ka san kanka, ka dinga kiyayewa. Sannan bayan ka yi muraƙaba, to ka dinga yi wa kanka hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa baya tare da mu duk wanda ya kwanta bai yi wa kansa hisabi ba. Hasibu anfusakum qabala an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Sannan idan kai wa kanka hisabi, ka gano kanka cewar yanzu kai a halayenka gashi da kaza da kaza da kaza ne. Saboda haka to sai kai wa kanka ko musharaka. Ko ka gano kullum kakan yi ƙarya sau 5, kakan ci naman wani sau 6, kakan ji haushin wani sau 10, kakan yi hikidu sau 40. To yanzu sai kai wa kanka sharuɗa ka ce to in Allah ya yarda ko gobe, haka karatu ya malam, sai ka ce in Allah ya yarda gobe ba zan yi ƙarya ba, ko zan yi ba zai wuce biyu ba. Iman, ai misali, ai ba rana ɗaya mutum yake zama wali ba, ba rana ɗaya ake canjawa ba, a hankali ake bi. Ka fuskanta ai. Shi addini tadrijiyan ne. Misali lokacin da addinin musulunci ya zo, mutanen Makka dama lokacin jahiliya mutane ne mashaya giya, kusan ba gidan da ba a shan giya. In dai ka je gidan da ba a shan giya to sai dai irin gidan iyayen Annabi Muhammadu. Da Allah ta'ala ya tashi zai kawo ya rusa giya, bai ce lokaci guda an daina shan giya ba, sai da aka yi dabara. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, dan a rage ƙarfin shan giyar. Kada ku dinga kusantar sallah alhali kuna masu maye. Kaga yanzu magariba ta kusa shikenan, in kana nufin zaka tuƙa sai ka bari sai bayan sallar isha. Idan azahar, duk wannan abin sai ya rage wa mutane shan giya. Daga ƙarshe da suka ɗan saba ɗan daina sha, sai Allah ya ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, sai ce rijsun min amal shaitan. Sai Allah ya ce fajtanibuhu menene la'allakum tuflihun. Yanzu doka an haramta shan giya. To saboda haka idan kai wa kanka musharada, to in Allah ya yarda gobe sai ka je zaka kwanta, sai ka ga ai sharaɗin nan da kai yau ba za ka yi ƙarya ba, yaya ka cika shi ko ba ka cika ba? Idan ka cika sai ka gode wa Allah, sai ka ƙara jin cewar in Allah da gobe ma insha Allah ba matsala. Ka gane ai. Idan kai ɗan kasuwa ne kana algush, ka ce ai gobe ba algush, ba zan yi algush ba, ba wanda zan wa algush, na sharɗanta wa kaina haka. Ka gane ai. Idan goben nan tai har ka je ka gama kasuwancin ka baka yi kowa algush ba, da daddare in ka zo kai tunanin haka ka ga baka yi ba, sai ka gode wa Allah. In ka ga ka ɗan kauce layi kuma sai ka tuba. Kana haka kana haka, in Allah ya yarda za ka wayi gari ka karkaɗe masifin ɓacin mummunan hali da dama a cikin ɗabi'unka. Ka gane ai. To saboda haka makarantar Imamul Husaini tana fitar da mutane ne masu imani na gaske. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu, abubuwan da muka karanta daidai Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan, abubuwan kuma da muka yi kuskure, daman mu masu kuskuren ne, an fuskanta ai. Allah ya gafarta mana. Waɗanda suka jajirce da matasa mazansu da matansu da harzawa da iyaye mata da maza da ɓangarori daban-daban wajen ganin wannan zaman ya gudana a ƙarƙashin jagorancin malamin Malam Ibrahim a wannan gari, da kuma irin gudunmawar da hukumar Watsa labarai zan ce ko midiya, a ƙarƙashin jagorancin Malam Tijjani da shugaban makaranta Malam Abdullahi Musa da sisters matasa da iyayenmu, kowa Allah ta'ala ya saka masa da mafi girman alkhairi. Waɗanda suka zo daga nesa da kusa, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan zama namu, Ubangiji Allah ta'ala ya maimaita mana da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da rayuwa. A Ubangiji Allah ya haɗa mu a ladan. Kuma muna roƙon Allah ya ba wa Jamhuriyar Musulunci kariya, ya taimaki jagoran harka Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, ya ba shi taimako daga dukkanin mushkiloli, ya tabbatar da diga-digansa akan siratal mustaqima. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
اللهم صل على محمد.
Haka ba so bai kamata mu gabatar da abubuwan mai zama kara zuba babu tsari. So lallai akwai buƙatar wannan ɗin ko da minti 5 5 ne daga baya. Amma dai kamar yadda yake a jadawali, ba ma yanzu ba za a kira shi da suna jadawali ba, sai a ce kamar yadda aka gabatar da shi, tunda ya riga ya faru. Cewa a zama na ɗaya an yi magana ne akan ranar Ashura, yadda take a gurin Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma salihan bayi, wanda malamin Malam Taqiyu ya gabatar, wanda Malam Abdullahi Musa shine ya zama mai gabatarwa a wannan ranar, kuma Malam Ibrahim Abdu ya kasance mai tahaliki akan wannan zaman. A wannan ranar lallai an tunatar da mu meye matsayin ranar Ashura, sannan ya take a gurin Allah, tunda la'alla wasu su sun ɗauke ta a gurin su cewa rana ce ta farin ciki, ta sharholiya. So sai aka ce to a gurin salihan bayi su ya suka ɗauke ta? Haka suka ɗauke ta? A'a, a gurin a'imma da Allah da manzanni gaba ɗaya, su wannan ranar Ashura ta kasance ranar juyayi ce, ranar baƙin ciki ce a gare su, domin a ranar ne aka shahadantar da ɗan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam. Don haka ko ba zai iya cewa ma'aiki da annabawa duka da mursalai da a'imma su farin ciki a ranar da aka shahadantar da ɗan manzon Allah. Sannan sai zama na biyu da aka gabatar shine wanda aka yi, wanda yake ɗauke da maudu'i mai suna "Waɗanda darussa za mu koya a wajen sahabban Imam Hussein", wanda har wala yau dai Malam Abubakar Taqiyu shine wanda ya gabatar da wannan zaman. Sannan Malam Ibrahim Badamasi ya gabatar da shi. A wannan zaman malam ya fito mana da irin watirjiya da kumaji da kuma sadaukarwa irin na sahabban Imam Hussein, wanda ba dan wannan sadaukarwar da suka yi ba, so da ba mu tsinci kanmu a wannan yanayin da muka tsinci kanmu ba. Da zai zama gaba ɗaya an baje addini ne, babu zancensa, kamar yadda mawaƙi yake cewa da la'alla shehunka zai zama sunansa Cine ne ko kuma a kira shi da Sandi, ko ba haka ba? So wannan sadaukarwar da su sabon Imam Hussein suka yi a wannan lokacin ita ce ta kawo mu da wannan lokacin da muke ciki, na cewa har za mu iya zaunawa mu tuna, ya zama cewa an gabatar da addini, addinin da Allah ta'ala ya saukar ta hanyar manzansa, sahihin addini. Da la'alla dukkanin yanzu alwalan mu zai zama cewa muna wanke kafa ne, ba me ba, ba shafa ba. So malam ya yi dogon bayani a wannan lokacin dalla dalla, ya kawo mana abubuwa da dama a kai wanda muka saurara, wanda ba sai mun koma kansu insha Allah. Sannan sai zama na uku wanda aka yi shi a ranar Alhamis, 7 ga watan 1, hijira ta 1447, wanda maudu'i a wannan ranar, an ware wannan ranar ne a matsayin ranar Abdullahi Rabi. A wannan ranar wanda Haidar Jibrin ya gabatar da mai jawabi a wannan ranar, wadda ta zama rana ce ta, muna iya cewa ita ce ta farko da aka fara yi a wannan da'irar, domin ba a taɓa yin ranar ba. Kuma insha Allah aka ce to wannan ranar ita ma an assasa ta, za ta ci gaba da gudana. Na san akwai tattauna da aka yi da dama daga ɓangaren, misali ya za a samu da tamsiliya wadda za ta haska kama mutane yaya rayuwar wannan Abdullahi Rabi ɗin ta gudana, wanda yake a tarihinsa ba abu ne ɓoyayye ba a duniyar sunna da Shi'a, cewa jinjiri ne na Imam Husaini, wanda lokacin da aka tare rundunar Imam Husaini aka hana su kaiwa ga ruwan Furatu, Imam Husaini ya ɗaga jaririn ya ce, "Idan mu ba za ku ba mu ruwa ba, to ku ba wa wannan, ko don wannan yaron kwa ba mu." Aka samu wani tsinanne da ake ce masa Harmala, ya zare kibiya ya harbe shi, wanda daga ƙarshe jininsa ya kwarara a tafin hannun Imam Hussein, ya ɗaga shi ya watsa zuwa sama. Malam ya ce har yau jinin bai dawo ba. So wannan rana ce wadda take ake tuna da wannan Abdullahi Rabi ɗin.
Sannan sai zama na huɗu wanda aka yi shi a ranar Litinin 11 ga watan 1, hijira ta 1447, wanda maudu'in da aka yi a wannan ranar shine shahadar an ajiye ranar a matsayin ranar shahadar Imam Husaini da abubuwan shahadar Imam Husaini da abubuwan lura a kanta. Dalilin da yasa aka ajiye ranar ta kasance kamar mu a nan sai muka ɗauke ta a matsayin kamar ranar Ashura, tunda an gabatar da zaman ne a ranar Litinin washe garin ranar Lahadi wanda aka halarci muzahara ta Ashura a Kano. Saboda haka da muka zo sai aka ayyana wannan ranar. To duk da dama dai bisa ga tsare-tsare ana yin zaman ne a ranar Laraba da Alhamis, amma sai muka ribaci wannan ranar ta Ashura, muka ce to shikenan, ranar Litinin a zauna a wannan ranar, sai zama kamar ranar mu ayyana ta a matsayin ranar Ashura ta da'irar Dawaki. To insha Allah Malam Taqi a wannan ranar ya karantar da mu a shahadar Imam Husaini, yaya ta kasance, sannan menene abubuwan lura a kanta. Wanda a ranar lalle ban mu manta ba, hawaye ya zuba a wannan gidan, ko ba haka ba? Akwai hotuna na bidiyo da waye suna nan duka mun tanade su domin su zama tarihi a gare mu, domin na san duk abin da muke ajiya wata rana ba ma kuma za a neme su. Yauwa, sai zama na shida wanda aka gabatar da shi a ranar 14 ga watan zama na biyar wanda aka gabatar da ranar 13 ga watan 1, hijira ta 1447, wanda maudu'in da aka tattauna a wannan lokacin shine gudunmawar mata a filin Karbala. A wannan lokacin an gabatar da, a'a, ina jin na tsallake ko? Yawwa, akwai shahadar Imam, ok, sai gudunmawar mata a filin Karbala, matasa ne ba mata ba ko, wanda Muhammad Yusuf ya gabatar. So a wannan ranar ma an kawo mana tarihin yadda matasa suka ba da gudunmawa. In ban manta ba, malam yana gaya mana cewa an tambayi Imam Husaini da me zai ceci al'umma, matasa, mata da ƙananan yara. Sai Imam Husaini yake cewa zan ceci matasa da menene? Da matasa. Sannan zan tseratar da mataye da mataye, kuma zan tseratar da wa? Jarirai da wa? Jarirai. Kuma wannan duka ya faru an gani. Duk wannan nau'in na mutane ɗin duka babu wanda ba su shahada a filin Karbala ba, ba wanda ba a gansa ba. Shi yasa ma a wani bidiyo clip da nake gani haka na wani malami yake cewa ranar Ashura rana ce ta kowa da kowa. Karbala ta tattaro dukkan nau'in mutane, maza, mata, yara ƙanana, farar fata da baƙar fata, tunda akwai sahabin Imam Hussein da ake ce masa John, wanda baƙar fata ne kuma ya yi shahada a Karbala. So kaga ashe ranar Karbala rana ce ta kowa da kowa, ba yadda mutane suke kallonta a matsayin rana ce kawai ta 'yan Shi'a ba. Kuma Imam Hussein ina ga ai na kowa ne ko? Don da yawa da an ce ya Hussein za a ce Shi'a ko? To ya kamata ya zama ya Imam Hussein na kowa da kowa ne. Sai zama na shida, gudunmawar mata a Karbala, wadda Malama Zinatu Abdulkadir ta gabatar da malam a wannan ranar. Shi ma malam ya kawo mana misalan mata daban-daban. Yawwa, a wannan zaman malam ya karanta da mu, ya kawo mana tarihin mata waɗanda suka halarci filin Karbala da kuma waɗanda suka shajja a mazaje suka halarci, suka ba da gudunmawar da suka bayar a Karbala. Kusan a lokacin ban manta ba ma, cikin jawabin malam ya bayyana mana cewa wato kusan zaka iya cewa mata sun ba da gudunmawa mai ƙarfi, wanda wannan matan yana nufin nau'i na iyaye mata da kuma mataye na aure. To sun a shajja jama'a akan cewa lallai su halarci filin Karbala su ba da kariya ga ɗan manzan Allah. Misali, malam ya kawo matar Habib bin Muzahim, da yadda ta kasance, da yadda suka tattauna da ita, da yadda ta karfafe shi, da yadda har ma ya ringa mata wani abu kamar loko yana nuna mata bari ya ci wani irin imani take tare da shi, yaya za ta samu rauni kuwa, ko kuma idan ya tafi me zai iya faruwa. So duk ya yi mata wannan jarabawar, wanda wannan kuma al'amari ne mai girma da ya kamata mutane su yi nazari a kai, cewa akwai wani abu da ke faruwa, shine mafi abubuwan da ke damun mutane, musamman iyaye, Shine damuwar bayan su, me zai faru, wani ya makomar iyalinsu zai kasance, 'ya'ya da waye. To foundation shine idan har Allah ya sa matarka ta tsaya bisa ƙyan bisa kan addini, to har ka kana da yaƙini akan cewa insha Allah ba za ta juya baya ba, to zaka ga zaka tafi cikin farin ciki ba damuwa, cewa ai ko ka tafi ka san cewa matarka za ta iya ba ma 'ya'yanka a tarbiyya. So lalle mata suna da gudunmawa mai girma a abin da ya shafi wannan waƙi'a ta Karbala. Sannan sai aka yi zama na bakwai wanda Yakubu Abdullahi Musa ya gabatar, wanda abubuwan da aka yi, abubuwan da suka biyo bayan shahadar Imam Hussein. So mun ga abubuwa da dama, malam ya kawo mana labaran abubuwa da yawa da suka faru bayan waƙi'ar Karbala, cewa lallai bala'o'i da masifu sun faru akan su waɗanda suka aukar da wannan waƙi'a ta Karbala. Ba wai Karbala ba kaɗai, ai a wannan harkar mun ga abubuwa da yawa, hatta a garin Dawaki, ko ba haka ba? Mun ga waƙoƙi kuma mun ga abubuwan da suka faru a wannan garin. Dan ba zan taɓa, akwai wanda ya zo a matsayin shugaban ƙaramar hukuma a wannan garin da Dawaki, ko ba haka ba? So an yi waƙiyar rusa gida, gidan Malam Adamu. So ba zan taɓa manta ba cewa ciyaman ɗin na wannan lokacin, ni ina da alaƙa da shi ba, kusan yaya ne a gare ni. So ya irin ikirarin cewa zai rusa gidan Malam Adamu, amma a ƙarshe ina jin ba zan taɓa manta ba, a gun tunatarwa akwai wata magana da aka yi, ake cewa to ba wanda zai rusa gidan wani shi ya kwana a kan nasa lafiya. Cikin ƙudurar Ubangiji, bayan ya rusa gidan, wallahi tallahi ina jin ba a samu lokaci mai tsawo ba sai gidansa ya kama da gobara, hatta katangar gidan bata mutu ba, sai da ta kife gaba ɗaya, ba komai, ba abin da ya tashi da shi a gidan. Yadda ya rusa gidan Malam Adamu, sai Allah ya ɗaukan mana fansa da kansa. Wallahi shi ma bai kwana a cikin nasa gidan ba. Ni na je har gidan, domin na je a lokacin yana da zama a Gyaɗe-Gyaɗe. Na je Gyaɗe-Gyaɗe, wani aboki na ziyara na kama, kuma ba ɗan Shi'a ba ne, sai ya ce da ni, zo mu je nuna ma gidan tsohon ciyaman ɗinku wanda ya haifar da waƙa ya ruguza muku gida a Dawaki. Shi kuma bai san wannan da alaƙa da shi ba. Muka je har gidan, har na ga kangon gidan, na yi farin ciki, na yi salati ga Annabi kamar yadda na yi ran da Buhari ya mutu. Yawa, sai zama na takwas shine abin da aka tattauna a wannan zaman, shine yadda jini ya galaba akan takobi a waƙiyar Ashura. A wannan zaman Malam Jibrin Uba Uba shine ya gabatar da Malam Taqiyu. Malam Ibrahim, kamar yadda aka saba, ya gabatar da tahaliki a kai. A wannan zaman malam ya yi bayanai sosai, ya nuna mana cewa tun farkon duniya har zuwa yau ba a taɓa samun wani lokaci da takwabin ƙarya ya yi nasara akan jini na gaskiya ba. So malam ya yi mana dogon bayani, ya yi bayani me ake cewa jini na gaskiya, me ake cewa takwabin ƙarya. Ya kawo tun daga kan farkon wanda ya fara kisan kai a duniya, da kuma irin yanayin da ya shiga bayan kisan, da kuma abubuwa da dama, da yadda nasarori suke faruwa, cewa har abada waɗanda aka zalunta, ko ana ganin an ƙarar da su ko an kashe su, so a ƙarshen tafiya dai zai tabbata cewa su ne masu nasara. A waƙiyar Karbala a yau ana cewa labbaika ya Hussein. Komai izalar mutum ko mai wahabiyancinsa, ba na jin akwai wanda zai daga hannu ya ce labbaika ya Yazid. Akwai? Babu. Ashe in muka duba sai muga cewa jini ya yi galaba akan me? Akan takobi. Sun yi amfani da takobi a tunaninsu za su kawo ƙarshen abubuwan da ke gudana, amma sai zama cewa ba su yi galaba ba. To wannan haka yake bisa al'ada. So akwai abubuwa da Allah Ta'ala yake gabatarwa ga al'umma wanda yake haka yake har abada, wannan haka yake faruwa. Sannan sai zama na tara wanda aka gabatar da Malam Yusuf Yaro ne zai gabatar, amma sai zama a ce bai samu halatta ba, na zo na gabatar da shi. Wannan zaman, maudu'in da aka tattauna a wannan zaman shine akhlaq da tasirinsa wajen tabbatuwa akan hanyar Imam Hussein. Wannan zaman malam a ce ya yi bayanai sosai, ya nuna mana yadda ya kamata mu zama, cewa lallai ya kamata mu zama masu kyawawan ɗabi'u, cewa tabbatuwa akan harka da kuma shi kansa tafiyar addini tana biyo bayan kyawawan ɗabi'u ne. Ina jin Malam ya buɗe jawabinsa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa an turo ni domin na cika kyawawan ɗabi'u. So malam ya yi dogon jawabi ƙwarai da gaske, ya ba maudu'in haƙƙinsa kuma mun amfana. Har ma na san a jiyan nake cewa ba dan yanayi na gari ba, mu da in ma za a kai 12n dare babu damuwa a tare da mu. To wannan shine zaman makin da aka yi guda tara, kuma a gurguje mun kawo yadda suka kasance ɗaya bayan ɗaya da kuma abubuwan da aka tattauna a taƙaice. So da Allah a yi haƙuri da abin da aka ji, ƙwaƙwalwa ce ba ta da girma sosai, amma dai ta ba ni na iyaka abin da zan yi, a yi haƙuri da haka. So insha Allah wannan shine zama na katama wanda yanzu mun yi summary ko kuma mun yi kulasa na dukkan zaman makin da aka yi. Sannan za mu saurari, an ce kamar wannan abin da ne kamar na yi, me ake cewa ne, na ari bakin malam ne na ci masa mai albasa. Anya albasa na ci ba alawa na sha ba. To bari malam ya zo, idan malam ya zo insha Allah zai karkare cikin kamar da ya ce dama ya ce ba zai tsawaita jawabi ba, zai yi ne cikin a gurguje, cikin sauri ya yi, sai a gabatar da 'yan kwamitoci haka wanda watakila Allah zan iya dawowa da 'yan shawarwari akan abin da ya shafi midiya. Akwai Harisawa, akwai wakilansa, akwai 'yan medical ko duk akwai su. To insha Allah za su iya dawowa su ba mu shawarwari ya ya kamata mu gabatar da muzaharar rana Asabar. Malam, insha Allah, malam tafi, insha Allah da
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل